Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirri.
Waye?
Ni ne, Hadi ne. Buɗe, buɗe. Na'ima.
Na'am.
Allah ya sani na aure ki ne da kyakkyawan niyya yadda ni da ke za mu rayu har abada. Amma Na'ima, ba zan ɓoye miki ba. Rayuwarmu da kuma farin cikinmu suna cikin barazana. Domin kare rayuwa da kuma kare lafiyarki. Na'ima, na sake ki saki ɗaya.
Ka sake ni?
Na sake ki saki ɗaya saboda yanayi na tsaro.
Amma ka cuce ni. Sai da ka raba ni da masoyana, ka raba ni da iyayena, sannan za ka zo ka ce ka sake ni kwana 2 da aurenmu, ko ɗaki na fa baka shiga ba.
Na'ima, ki haƙuri. Yanayi ne.
Tabbas an cuce ni, an raba ni da masoyana. Hadi, me yasa ka aure ni? Bayan ka san ba ni kake so ba, matarka kake so.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Soyayya gudan jini, inda rabo zan ɗauka. Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Na zama allura cikin ruwa, sai mai rabo zai ɗauka.
Karmi ban kwana, karmi ban kwana, karmi ban kwana. Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Yauwa, gashi sun zo.
Suwaye?
Ka zo mu je ka gani. Kai dai ka zo mu je.
Ko ba za ki gaya min suwaye suka zo ba? Bafi Furniture?
Kwarai da gaske, Bafi Furniture.
Da fatan komai ya yi kuma komai ya cika?
Komai yayi fiye da yadda nake buƙata.
Komai na Bafi mai kyau ne, irin kyan da bashi da tsara a duka duniyar furniture. Baka buƙatar shan wahala idan har zaka siya kaya a Bafi Furniture. Zaka iya siya a online ko a shagunan su kuma a kawo maka a duk inda kake faɗin Najeriya nan.
Bafi Furniture zaɓi ne ba zaɓin tumin dare ba. Kayansu yana da kyau, yana da ƙwari. Duk gidan da aka ƙawata da kayan Bafi Furniture tabbas sun fita kunya kowa in dai ana magana ta tsari ne da kuma kyawun falo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna kaskantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Hankalinki ya kwanta. Ban san baki da imani ba sai yau. Ban san za ki iya taɓa aikata ko kusa da irin wannan abin da kika aikata ba sai yau.
Don Allah ka yi haƙuri. Kuma don Allah don Annabi ka rufa mana asiri kada kowa ya san wannan labarin. Wallahi ina son ka. Ban san kishi na ya kai haka ba har sai da na ga wata mace a gidan nan a matsayin matarka. Ka ce min wani abu mana. Duk fa abin da na aikata na yi shi ne domin soyayya da kuma kishinka.
I am tired. I cannot continue to be a victim of circumstance. I know what to do. Na gaji. Na gaji. Na gaji.
Salamu alaikum. Sannun ku dai.
Sannu da zuwa.
Sannu baba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ina kwana?
Lafiya lau, na gajiya. An zo lafiya? Lafiya kalau. Sannu sannu. Yawa.
‘Yar uwa amarya ce. Bata zo biki ba.
To.
Shi ne yanzu na ɗauko ta ta zo ta ga ɗakin amarya. Ina Na'imar take?
Bata zo gida ba ne?
Ban fahimce ka ba.
Eh, ai tun jiya da daddare ta taho gida.
Eh? Ta taho gida? Me yasa to ta je gidan ne?
Wato, ai haƙuri, wata matsala ne aka samu sai na sake ta saki ɗaya.
Ka sake ta? Shekaran jiya jiya mu kawo amarya? Ka sake ta kuma?
Eh, wato an ɗan samu wani matsala ne, to na sake ta ne saboda dalili na tsaro. Shine.
Wani irin tsaro? Kai ba ka da tsaron ne sai mu muke da tsaro?
Ya Lawan, akwai green light ne? Ya ake ciki? An gano ko wane ne shi?
Mun yi bakin ƙoƙarinmu Maina. A wannan time ɗin da ka bamu kwata-kwata layin na a ƙasa yake. Ba ma ya amfani da layin, ba a kiranta, ba dai wani result gamsasshe da zan iya gaya ma.
Yanzu ba a gane wane ne wannan Ahmad ba. Kuma ka ce ya ma daina amfani da layin. Ma'ana ya daina kiranta kenan.
Kwata-kwata baya amfani da layin. So in dai ana so a gano inda SIM ɗin yake, to wannan dole sai mun haɗa da kafar sadarwa. Kuma wannan babban al'amari ne wanda zai generating ɗin mutu sai an sa hannu a wajen ofisawa na ofisawa na ofisawa ne kafin mu kai ma cimma burinmu a kai.
To ko canja layin shi ne, amma kuma me yasa ma zai canja layin? Tunda kaga dama ai bai san da wannan magana ba cewa ko za a bincika, kuma tunda sun daɗe suna wayar.
Haka ne. In Allah ya sa ka gino wani abu makamancin haka, then you let me know.
Shikenan, thank you very much. Na gode.
Yeah. So bari mu ci.
Laifinka ne. Ban ga dalilin abin da zai sa ka haɗa yarinya da wanda ba ta so ba.
Makama mutumin kirki ne gwaggo.
Wannan ita ce matsalar. Shi aure fa rayuwa ce ta soyayya. Idan mutum yana da sana'a, yana da tarbiyya da addini, ku haɗa yaranku da wanda suke so, sai a zauna lafiya. Yanzu a gari ya waya.
Ai babban tashin hankalin yanzu Hajiya Goggo. Na'ima ba a san inda take ba, layukanta kuma gaba ɗaya duk a kashe suke.
To, kun gani dai. Kullum kuna ganin wayewar ku ta zamani ta sa kuma kun fi mu hankali. Sai an samu kuskure daga nan kuma sai ku tala dama.
In Allah yadda ba za a ƙara ba gwaggo.
Sannunku da zuwa.
Yau sanaje.
Yawwa.
Ya gida?
Kalau ya kwana biyu.
Yawa, dama mun zo da abokina ne neman izinin auren Batula.
Masha Allah. To kun yi magana da ita ne?
A'a, Dama mun so ne mu biyo ta tsarin addinin Musulunci, mu fara neman izini daga magabatanta kafin mu je gare ta.
Gaskiya ne, na kuma ji daɗin wannan maganar taku, domin kun yi halin dattaku, kun yi ƙoƙari ku biyo ta hanyar da addinin Musulunci ya shara'anta abi. Ƙwarai da gaske mun ji daɗi. Ina Batula?
Batula ta fita ta je gidan su Na'ima.
Masha Allah. Gaskiya na ji daɗi kuma na yaba matuƙa da gaske. Kuma ne muku addu'a da fatan Ubangiji Allah ya sa Batula matar shi ce.
Amin summa amin. Mun gode sosai.
Da ba komai, yau muke da godiya. Wani, a je a kawo musu abin sha ko?
Ok, to Hajiya.
Ai da an bar shi ko? Da an bari Hajiya, za mu ɗan ji za mu dawo, muna da uzuri.
A'a, saurin me kuke haka? Ku bari a kawo muku, ai nan gida ne.
Ai ba komai wallahi.
Sai wani lokacin.
Sai wani lokaci insha Allah. Allah.
Ba mu yi waya da ita ba, kuma ban san inda take ba sai dai.
Sai dai me? Ci gaba mana.
Alhaji Makama ya tabbatar min da cewa Zubaida ta yi rantsuwar sai ta kashe Na'ima idan har bai sake ta ba.
Abin da nake so, wannan duk maganganu ne na mata. Zafin kishi ne ba wani abu, kar a ƙara wannan maganar da Allah da Annabi.
Haba Alhaji. Alhaji, magana kisa ake ka ce ba ka sa a ƙara maimaita zancen. Kisa fa aka ce fa.
To wacce za a yi mata kishi ai dole ta furta ma abin da ya fi haka. Da Allah a bar zancen da ya kawai.
Tabbi. To mahaukaciya ce ita? A za ka ga mana wannan magana?
To gogo, a dai haƙuri da Allah a bar wannan magana. A iya sani na baka da wata mummunar ɗabi'a da za a kasa yin mu'amala da kai. Ka yi min halaccin da ba zan taɓa mantawa ba duniyan nan. Amma kuma ina mamakin abin da ya faru.
Wato ban auri Na'ima don in wahalar da ita ko don in tozartar da ita ko don in cutar da ita ba. Sakinta da ne na yi haka ne domin shi ne maslaha da zai wa kowa daɗi, saboda gudun kada wani mummunan abu ya faru da ita.
Ba maganar saki ake ba yanzu, magana ce ta ina ka kai Na'ima.
Ha, na saki Na'ima kuma ta fita daga gidana. Ni kaina na yi ta ƙoƙarin kiranta tun ɗazu, amma ban samu wayarta ba. Duba gani nan, duk calls ɗinta ne.
Dakata, dakata. Amma matarka ai ta ce sai ta kashe Na'ima.
Yayi Sadiq.
Na'am.
Auren Na'ima ya mutu, mijinta ya sake ta.
Kin ga duk yadda zan yi Na'ima ta shigo hannuna, ba zan ƙara bari ta kubuce min ba.
To, kuma ma dai an neme ta an rasa, idan kira layinta baya shiga.
Na'imar? An neme ta an rasa?
Ƙwarai kuwa.
Aurenta ya mutu, Ko ɗakinta bai taɓa shiga ba. Har yanzu ita budurwa ce.
To da dai na cire rai gaskiya akan Na'ima. Har na je gidan wannan ƙawar tata Batula na yi magana.
Ƙyale ta kaji? Wannan shine abin da ya kamata mu mai da hankalinmu a kai.
To yanzu ina Na'iman take?
Shine kuma abin da yanzu ake ciki, domin babu wanda ya san inda take Na'ima.
To ina ta je kenan?
Sai Allah.
I have to see her.
Ku yi amarya da ango babban tafi da Allah. A yanzu zan gayyaci shahararren mawaƙin nan wanda muke alfahari da shi, zai zo nan gurin domin sa amarya da ango nishaɗi da abokan ango. Amarya da ango, bismillah ku taso.
A'a, yanzu.
Bismillah bana ango.
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan. Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata wai su gwagwa garin gwaji ta burma ce.
La wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi.
Yawwa, haba.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Special amarya.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta a haye mata ku firfito.
Namadi?
Yes.
Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai yi.
An gama.
Namadi! Ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa.
Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan?
Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga kamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mun Unity.
Unity! Sarkin aiki!
Wai wannan damuwan na mene yaya hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me zaki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Babuwa muka yi ne?
Wow! Duk wani mafarkin mu akan mahalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magancewa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tukuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes
Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci tun daga matakin farko, wanda a yanzu Muka kai ƙololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a ɓangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori ƙwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau, a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbu ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lallai maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin musulunci. Har ila yau, a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu kyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya wajen tabbatar da ingancin abu. Haka zalika, a cikin nasarorin da muka samu, mutane da dama sun ƙara runguma da kuma karɓar yadda za su rinƙa warkar da cututtukansu ta hanyar amfani da magungunan gargajiya kuma magunguna na addinin musulunci. Lalle cibiyar Alhikima tana samun addu'o'i a gurin al'umma, domin wannan shekaru da ta ɗauka tana aiki, addu'o'in al'umma ƙwarai sun taimaka wajen samun ƙarfin gwiwa da nasarori.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, kin tafi kin bani. Ban taɓa tunanin zan so wata ba sai bayan da aka samu ra'ayinki. Yau gashi na kamu da sanki kuma kin tafi kin bani. A ina zan sake ganin ki a duniyan nan? Ni da ke kuma sai yadda Allah ya yi. Shikenan, farin cikin da na samu, sabon farin ciki, yau ina ji ina gani ya tafi ya bani. Ina zan sa kaina? Duk abin da ya tsanani. Allahumma ajirni fi masibati. Allahumma ajirni fi musibati. Allahumma ajirni fi masibati. Allahumma ajirni fi masibati.
Ni da ma na san sai an yi haka. Kuma wannan ba wani abu ne face sakaci daga ɓangaren ka, yaya.
To wai tsayawa za ka yi kai ta ƙorafi ko za ka zauna ne mu san yadda za mu yi mu nemo Na'ima?
Girman kai ne rashin karɓar gyara ko kuma kuskure, yaya.
Dan Allah dan Annabi Maina, a bar wannan magana, menene mafita ne?
Ai ba zai faɗa miki ba, ya fi so yi ta ƙorafin.
Ni ai tuni na riga na shirya abin da zan yi.
Ka shirya abin da za ka yi?
Kwarai da gaske.
Me ka shirya?
Ka faɗa mana me ka shirya.
Kawai na bar kai na sani.
Wannan kamar Malam Hamza. Assalamu alaikum. Na gajiya.
Alhamdulillah.
Kamar ba gane ni ba ko? Sunana Mu'azzam. Kanin Sadiq. Na san ba gane ni ba. Ai muna zuwa gidanku da yaya Sadiq.
Haba, shi sa ga ina ta haka. Ai fuskar ce nake ganin ta kamar na san ta.
Allah sarki. Kun dai hana mu Na'ima.
A ba hana kuma kai ba wallahi. Ka san lamari na aure yadda yake. Amma baka san abin da ya faru ba.
Me ya faru?
Ai bayan kwana 2 da auren Na'ima mijinta ya sake ta.
Inna lillahi.
Sannan kuma an neme ta an rasa.
An neme ta an rasa? Yaya Sadiq bai san labarin nan ba. Amma abin da za mu yi, bari ni maza in je in faɗa masa.
Kar ka gaya masa. Don mun samu labari ba shi da lafiya. Kuma in ka gaya mashi, jikin nasa zai daɗa rikicewa. Ka yi haƙuri. Sai an jima.
Na gode.
Sai an jima.
Ba su je su nemo inda Na'ima take. Ni fa ban yadda Na'ima ta ɓata ba. Kwata-kwata wannan zance ne. Kawai dai ana so a sake hana ni ita ne. An ɓoye ta saboda wataƙila yaya ne yake so ya sake ba wanda yake so ba ni ba. Tunda wanda yake so a baya ya yi disappointing ɗin shi, ya sake ta. Batan mutum ba wasa ba ne. Haka aka min a can baya. Bayan harbin marigayiya matata aka ce ta mutu. Sannan aka yi min katanga da gawarta. Ban san yadda aka yi da ita ba. Ba a yi jana'izarta da ni ba. Yanzu ma ga wani sabon al'amarin mai kamanceceniya da abin da ya faru a baya. An ce kishiyar Na'ima ta ce za ta kashe ta. Yanzu kuma an ce ba a ganta ba. Ya haka? Dole sai na nemo inda take. Ba zan rasa soyayya har sau biyu ba. Ya marigayiya matata, matar rufin asiri. Duk duniya ba na jin akwai macen da ta nuna wa mijinta so, ta yi haƙuri da halayensa irin yadda kika yi min. Har yanzu na kasa yadda ba kya raye. Jikina yana bani kina nan a duniya, tunda ni ba a yi jana'izar ki da ni ba. Kuma an ɓoye min kabarinki. Shi so baya ƙarya. Ɓatan Na'ima a wannan lokaci shi ya dawo min da tunanin abin da ya faru a baya. So yadda muka yi ni da ke sai ya shiga kundin tarihi na duniya. Rayuwa kenan. A baya duk wani gata mun samu, amma da rasuwar mahaifinmu komai ya ƙare. Gado, kamar an yi ruwa an ɗauke. Gadon da aka bar mana cikin lokaci kaɗan ya ƙare. Mahaifiyarmu shaƙuwar da suka yi da mahaifinmu daga mutuwarsa ta kamu da rashin lafiya. Ita ma ba ta daɗe ba, ta rasu. Allah ya ɗauki ranta. Rayuwa ta canza min. Rashin iyaye da kaɗaici ya sa nake so na yi aure. Ni ma na gina family ɗina. Amma sai wasu ababe suka yi min tsaiko saboda rayuwar da na yi a baya ban kyauta wa kaina ba. Ban kyauta wa kaina ba. Ban amfanar wa kaina gobe na ba. Na yi rashin ji. Kuma yawace-yawace na banza da ne a baya ya sa nake shakkar zuwa wajen Na'ima Sani Muktar. Ina fargaba. Na'ima Sani Muktar ta fi ƙarfina. Zan gwada, amma dai ba na tunanin za ta yarda da ni.
Kullum murmushi ne a fuskarki.
Saboda murmushi waraka ne na cutukan zuciya. Gani kamar yadda ka ce za ka zo mu yi magana. Ina jin ka kuma ina sauraron ka.
Da farko dai
Kana suna ko? Kar ka yi mamaki, na daɗe da fahimtar duk abin da yake cikin zuciyanka. Kawai na san lokaci kake jira. Sai dai ni samun soyayyata yana buƙatar ansar tambayoyi guda uku.
Ina jin ki.
Kafin tambayoyin, me yasa baka gaya min da wuri ba?
Wato ina jin tsoro ne kada in furta miki zancen soyayya kuma ki ce ba kya so na. Idan har hakan ya faru na san zan cutu matuƙa. Wato Na'imatu, kalmar da na fi tsana a duniya ita ce a ce min a'a, musamman ma a soyayya.
Tambaya ta farko, me yasa kake so na?
A gaskiya ba ni da wani dalili a zahiri. A zuciyata kawai na ji ina son ki.
Duk wata soyayya ta gaskiya daga zuciya take fara, ba daga idanu ba ko kuma fatar baki. Tambaya ta biyu, me ya ɗauki hankalinka a gare ni?
Wato wata rana da na ganki kin taimaka wa wata tsohuwa ta tsallaka titi.
Mutanen da kyautatawa take burge su, haka yana nuna su ma ɗabi'ansu ce. Tambaya ta uku, me ya fatanka a tarayyar mu?
Mu rayu ni da ke cikin jin daɗi da soyayya Wanda duk rintsi duk wahala ba zan juya miki baya ba.
Tabbas duk abubuwan da ka faɗa in dai har zuciyarka suke, to ka cancanta in baka soyayyata.
Ban taɓa faɗar abin da yake ba daga zuciyata ba.
Shin kana da wani labari na sirri wanda ya shafi rayuwanka wanda zaka iya gaya min?
Gaskiya babu.
To ina maka albishir, na karɓi soyayyanka.
Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ta sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Sai dai ban waye ka ba.
Eh, dama baki waye ni ba. Na zo ne na gabatar miki da kaina.
To.
Ni dai suna na Alhaji Aliyu Mai Tasa. Kuma kafin in karasa gabatar da kaina, ya kamata na fara gabatar da abin da yake tafa da ni.
To ina sauraron ka da yake sauri nake.
Na'imatu, na zo gurinki ne domin neman soyayyarki. Domin ni kam na faɗa a soyayyarki dumu-dumu.
So kuma?
Na san kunnuwanki sun saba jin waɗannan kalamai daga bakin samari iri daban-daban. To amma trust me, this is different.
Amma yanzu na riga na mallaka ma wani zuciyata.
Na'imatu, baki tunanin ni zan iya wato baki wadataccen rayuwa sama da duk wani mutumin da kika haɗu da shi a baya ko ya riga ya zuwa gurinki?
Idan kana tunanin soyayya wani abu ne irin na amfanin yau da kullum, to ka yi kuskure. Ita soyayya muradi ne na zuciya da kuma haɗuwan jini, ba wai gida ko mota ba.
Na'imatu, kina magana abin da ya faru ne shekaru aru-aru baya. Yanzu zamanin da ake ciki kina da buƙatar wadda zai ɗauke miki buƙatar rayuwarki ne, wadda zai baki wadataccen rayuwa, wadda ba za ki buƙaci komai a nan gaba ba.
Ka gani ba haka nake ba, amma ka je gaba wataƙila ka samu daidai da kai. Sai an jima.
A'a. Yaro yaro ne, ko da ɗan giwa ne.
Kin san abin da kika yi kuwa, Na'ima?
Me na yi?
Mutumin da ya zo gurinki, kika ce masa wai kina da wanda kike so.
To ai gaskiya na gaya mai.
Gaskiya. Da kin san waye shi da baki tafka wannan mummunan kuskuren ba.
Idan dai gaskiyar da na gaya mai kuskure ne, to ko goben ya zo ma sai na ƙara gaya mai.
Yana da tarin maƙudan kuɗaɗen da suka wuce lissafinki. Sannan yana da manya-manyan gidaje, Na'ima, ke har da manya-manyan kamfanoni a ƙasar waje. Alhaji Aliyu Mai Tasa ya ba wa miliyan 500 baya. Za ki cuce mu.
Amma bai ba wa soyayyata baya ba.
Amma kin mana asara. Kin mana asara, ƙawata.
Waɗanda suke rayuwar ƙarya su suka yi asara, ba wanda yake kan gaskiya ba.
In ban da abinki, akwai rayuwan da ya wuce kuɗi a yanzu?
Wannan fahimta ce ta masu son zuciya.
Kuma ita take wahalar da ku da kuma zuciyanku.
To, shikenan.
Ina so komai da komai na bikina ne da Maina ba zai wuce wata ɗaya ba.
Bikinku? To, Allah ya nuna mana.
Alhaji, ban ga dalilin da yasa za a ɗauki ɗa kamar Na'ima a ba ma Maina ba.
To me laifinsa?
Alhaji, Maina fa yaron da yake secondary school manyan mata ne, da fa har caca yayi.
To ke ma gashi kin ce da. Yaron nan fa mutumin kirki ne. Na san mahaifinsa. Ko yayansa Sidi ma fa ba haka yake ba. Abin da nake so da ku a nan shi ne, yarinyar nan kuma ta fatan alkhairi. Yarinyar nan dai yata ce ko? To kuma ta fatan alkhairi. Aure dai za a ɗaura auren nan.
Ta, Allah
Abin da nake so da ku kenan.
Ta, Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin, amin. Amin, amin.
Bari ki ji ke ce ƙarfin ganin idona, da ni da ke ba zancen yin faɗa da juna. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na faɗin duniya. Sunana Z Square, mawaƙi daga cikin masana'antar Kano. Ku sauke manhajar Mobile Data Plus akan wayoyinku domin sayan data mai sauƙi, biyan kuɗin wutar lantarki, yin printing recharge card, kai har ma da Smile Voice. Ku sauke app na Mobile Data Plus akan wayoyinku domin yin kasuwanci ko kuma amfanin ku na yau da kullum. Ku yi subscribe na YouTube channel ɗinmu Mobile Data Plus domin samun garaɓasa da muke ɗora kowane sati.
Sunana Christopher daga birnin Maiduguri. Gaskiya ina jin daɗi da amfani da Mobile Data Plus, musamman ta wurin fannin tura data, siyan kati da kuma biyan kuɗin wuta. Sannan ina kira da jama'a su yi amfani da application na Mobile Data Plus don kasuwancinsu ya ci gaba.
Haya, to. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. Ga kamfanin da ke ta yayi a garin Kano, sun zama a ko'ina ana ce musu sun fi saura. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. In dai ana batu na mota ne kun sani, ai Asiya Gurbi suna nan a garin Kanawa. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. In dai ana batu na import and export, ai Asiya Gurbi akan barwa sun fi kowa. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. Kamfani babba ku ake yayi. Odar motoci ku ake yayi. Kayan masarufi ku ake zance. Kayan kwali ma ku ake zance. Lemukan roba.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, Hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garziyowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Kwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Tashi, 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 zauna. Wato Maina, kai ɗana ne ba sirikina ba. Domin mahaifinka amini na ne. Dalilin da yasa na kira ka shine Maina, kana da abubuwa da yawa da ya kamata a ce ba za a baka auren Na'ima ba. Amma a haka Maina za mu ɗauka mu baka. Wato abu na biyu kuma, abubuwan da ake faɗe cewa munana kana aikatawa, muna kyautata maka zaton cewa za ka daina. Wato na farko dai ta amince za ta aure ka, duk da akwai wasu halaye da aka ce kana da su. Wato saboda so shine ginshiƙin zaman aure mai ɗorewa. Wato Maina, idan babu so ba lalle ne wani abin yi tasiri ba. Tana son ka, shi isa muwa muka gamsu za mu baka ita. Na biyu kuma, sannan Na'ima ka gama reniya ce. Matata mahaifiyarta a wajen haihuwarta ta rasu. Kaga haka ta taso babu uwa. Ni na zama uwa a gare ta kuma na kasance ne ubanta. Sai da ta kai shekaru 7 sannan na sake aure saboda na kasa mantawa da mahaifiyarta. Ta yi karatu kuma ta yi min biyayya. Tana da haƙuri da jin ƙai har da tausayi. Shi isa nake son ta matuƙa kuma nake tausayinta. Dan Allah ka wulaƙanta ta, ka ji tausayinta, kar ka zalunce ta. Domin ina da yaƙinin cewa ita ma ba ta saba maka ba. Dan Allah ka fidda ni kunya. Domin 'yan uwana da matana kaf ba son auren nan suke ba. Hatta yayana.
Insha Allah baba, zan kiyaye. Kuma na yi maka alƙawari zan yi duk abin da ya kamata in yi. Daga mun zauna lafiya ba cuta ba cutarwa. Na gode da ƙarfin gwiwa da ka bani. Kuma na gode da ka kasance kai ne kaɗai kake so na auren Na'ima. Insha Allah kuma duk abubuwan da na aikata a baya, insha Allah ba za a maimaita su ba. Dama wancan ɗin ma ƙuruciya ne. Na gode baba, ai tai mana addu'a. Na gode baba.
Shikenan ba komai. Allah maka albarka. A gaida mutan gidan. Yawwa.
To ki zaɓi duk kalan motar da kike so wacce ta yi miki. Kar ki samu damuwa. Eh, motar miliyan 6 ba wani abu bane, kar ki damu. Ba ni manajan, ba ni manajan. A yawwa manaja, yawwa ta zaɓi motar ta yi mata, so kar ka damu. Wannan yarinyar da yake gani rayuwa ta ce, ita ce komai na. To ba damuwa, to ba damuwa, ba matsala. Ok, ina jin ka.
Wallahi Salim, abin da ya kawo ni shine ka san zan yi aure. Kuma abin ya taho gashi bani da kuɗi. Abin ne zo min a gaggauci. To amma ba yadda zan yi, shine nake tunanin tunda na lura kwana biyu nan a cikin kuɗi kake, ka ɗan taimaka min don Allah da aron kuɗi.
Kai ka san kuɗi ba matsala ta ba ce. Kamar nawa kake so?
Ko miliyan 6 ko miliyan 3 ko miliyan 4 ko nawa ne na samu ne.
Ka manta sanda muna yara, mu da ba mu da hali muna cikin ƙangi, ku mahaifinku yana da wadata, kai fa kake fita da mu mu je ka ɗinka mana sutura, ka sai mana ƙananan kaya. Kar ka manta akwai wata mota fa da ka taɓa sai mun. Ina zuwa gida ake cewa wai wa ya zo da na zo da mota, na ce kai ne ka siya mun. To yanzu ai ni da kai dan kayi dan na yi maka ai ba matsala ba ne.
Wannan motar ai lokacin kai na hayaƙi.
To yanzu dan dai miliyan 6 ai ba wani matsala ba ne.
Dan baka account number.
Ba ni account number.
To 00 303 80. Yeah.
Za ga alert.
Salimo.
Hey, Na guys, kar ka damu.
Salimo. Salimo, na gode.
Bye, sai ka ji ni.
Na gode. Respect. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amarya ba kya laifi. Na yi macin kallon ki a wannan dare shine cikar burina na har abada.
Kasancewa ta da kai shine ibadata.
Alhamdulillah. Wallahi na gaji. Kin san da kuka taho ni na ɗan biya wani waje, bari in shiga na ɗan watsa ruwa. Na yi alwala sai ga kazakki ma ta sayan baki. Au, ba sai bakin ba ma mun yi magana. Ko? Ina so.
Wa ya kamata in kira? In gaya mai wannan mummunan labarin.
Kawai dama faɗa miki ne ban yi ba. Amma maganar gaskiya ƙawata, wannan mijin naki yana da biye-biyen mata. Eh, kawai abin da ya sa ne ban faɗa miki ba, na ga kin kamu da muguwar soyayyarsa, sai ka ce wace yayi wa asiri. Shi yasa na yi gum da bakina, amma yanzu ga irin ta nan, kin gani da idonki.
Kin gani fa kiran ki ne ki bani shawara akan wannan matsalar da na gani.
Ai shine na faɗa miki. Dama an ce ita gaskiya ɗaci gare ta, amma kuma a matsayina na 'yar uwarki zan faɗa miki ita komin ɗacinta.
Shi dama zamantakewan aure dole akwai saɓani da rashin jituwa. Sannan kuma ɗan adam yana da rauni, zai iya aikata laifi. Shi yasa ake so a zamantakewa ɗaya ya zama mai haƙuri saboda ya gyara ɗayan.
Maganar gaskiya, har yanzu Alhaji mai tasa yana son ki. Idan har ciwon maina bai gyara halinsa ba, kina fita zai aure ki.
Ni fa ba na zo nan gidan fa don in fita ba. Sannan zan yi haƙuri da dukkan halayen shi, zan yi ƙoƙari na gyara shi na saisaita shi akan hanya madaidaiciya. Saboda in ma da wannan shawaran kika zo, ba na buƙata don Allah.
To kin yi ƙoƙari. Sai ki ɗaure ƙugunki da kyau. Domin yanzu kin shirya tunkarin yaƙin da wallahi ya fi ƙarfinki, da ƙyar ma za ki sha. Jiki magayi.
Da ya kamata in yi wa Na'ima saboda understanding ɗina da ta yi, saboda yafiyar da ta yi. Ina ga kawai abin da ya kamata gobe in ɗauke ta mu je mu ci abinci mu dinner. Na ga za ta ƙara jin daɗi. Allah miki albarka ne.
Idan kuna so ku daina kashe maƙudan kuɗaɗe wajen siyan datar da za ku dinga kallon comedy na kuna samun nishaɗi, to lallai ku garzaya Play Store ku sauke manhaja ta Aljazir Data.
Manhaja ce da aka iya siyan 1 gig MTN a farashin 198. Sa'an nan kuma za ku iya siyan datan Airtel 1 gig a farashinsa 205. Idan ko kuna amfani da 9 Mobile, za ku same shi a farashin 165.
Wannan dalilin ne yasa nake tallata muku manhaja ta Aljazir Data domin ku samu sauƙi wajen siyan datar da za ku dinga kallon comedy na ba tare da kun siya data mai tsada ba.
Ga mutanen da ba za su iya rijistar app ɗin ba, ga lambar mu kamar haka. Ku kirawo, za a koya muku yadda ake rijistar.
Kuma za ku iya sayan cable subscription, DSTV, Star Time da dai sauransu.
Amma fa ku lura da kyau a wajen downloading na app namu, domin akwai wani app mai kama da namu mai suna Al Jazeera. Za ku ga yana ɗauke da downloaders 1,000, to ba namu ba ne ba. Namu za ku gan shi yana ɗauke da downloaders sama da 10,000, to shine namu. Al Jazeera Data ita ce manhaja mafi inganci da sauƙi a wannan lokaci. Ga mai neman ƙarin bayani, to ga lambobin wayar mu kamar haka. Sai ku ɗauka domin ku tuntuɓe mu a ci gaba da shagali. A more garaɓasa Al Jazeera Data App. Sauran nagari mai da kuɗi gida.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Na gode, a saka miki da alkhairi.
Akwai wani abu da kake buƙata ne?
A'a, ba na buƙatar komai. Na yi matu ki yi haƙuri, na yi miki laifi.
Wani laifi?
Wato akwai wata yarinya ne ta so ni, to amma ba ni da zaɓi, haka na haƙura da ita saboda ɗabi'unta da halayenta ba su yi mun ba. Bayan da ta ji labari zan aure ki, za mu yi aure, sai ta ci alwashin za ta kashe kanta. Aka zo aka gaya mun, ni kaina hankali na ya tashi, saboda mun ga dalilin da zai ce ɗan adam zai ɗauki ransa da kansa saboda wani abun duniya ba. Na kira ta a waya ne ta rarrashinta, amma sai ta ce mun za ta haƙura, amma dole sai na zo inda take.
Reception ɗina fa za a tafi.
Amma kika turo min da text cewa za ki kashe kanki. Me yayi zafi? Saboda ban aure ki ba? Me yayi zafi? Ni na taɓa cewa ina son ki? Kawai ke friend ita ce.
Amma dai ka san irin son da nake maka ko?
Oh, no, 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 no. Bari ki ji. Yana da kyau mutane su dinga yi wa kansu adalci. Dan ka ce kana son mutum fa, ba fa lalle ba ne shi ma sai ya je na son ka. Shi so dace ne, ka ji kana so ana son ka. Kar ki zaton cewa dan kawai ke kin ji kina son mutum ya zama tilas shi ma ya je yana son ki. Ko faruwar hakar ba mugunta ba ne ko kiyayya, ba kuma cin zarafi ba ne. Saboda haka ki haƙuri. Ni ban taɓa cewa ina son ki ba. Fata na shine Allah Ubangiji ya baki wanda zai so ki kamar yadda kike ji kina son sa. Biki ake yi, ni zan tafi sai an jima. Na tashi na tafi ƙofar gidansu. Da na je ƙofar gidan, na dai ta bata baki. Na zo zan tafi, ban ankara ba. Sai ta ja riga ta, babbar riga ta, sai ta kai bakinta da jan baki, sai ta sumbaci riga ta. To ashe ban ma san, na dai san ta jawo rigan, ban san abin yana jiki ba. To wannan ne dalilin da ya sa kika ga wannan abin a jiki. Sannan kuma ta sake turo saƙon text message inda take cewa ba za ta manta da wannan rana ba. To wannan dalilin ne ya sa kika ga wannan bakin mace a jikin kayan. Amma don Allah ki haƙuri.
Shi kenan abin da ya faru?
Eh, shi kenan.
Hakan yana da kyau ka dinga sanar da iyalanka. Tunda ba laifi ba ne. Rashin faɗa shi zai kawo zargi, kuma ka san zargi yana kashe aure.
Haka ne.
Kowa ya san akwai abubuwa masu rikitarwa, amma idan aka yi bayani za a fahimta.
Yanzu kin yarda, kin haƙura, kin yafe mini?
Ko da a ce laifi ka mun, ba zai canza komai akan yadda da take tsakaninmu ba. Domin kai ɗan adam ne, kuma dama ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Laifinka ɗaya rashin bayani, kuma yanzu ka faɗa min na fahimta.
Da ce kowace mace tana ɗauke da irin halayenki, ina da yaƙini ba za a samu mutuwar aure ba.
Wannan ma karramawa ce.
Kin san farkon ganin ki da na ganki na rasa ta yaya zan yi miki magana. Saboda a wannan lokacin na san kyakkyawar budurwa kamar ki zai wuya a ce ba ta da samari.
In kuma ka san me? A lokacin bani da saurayi. Saboda ni bana ma ba su fuska.
A hankali na bibiya haka har na gane. Amma kin san ko da na zo gidanku ƙirji na dukan uku uku yake.
To tsoron me kake ji?
Tsoron kake ce ba kya so na, saboda a lokacin ban san inda zan sa kaina ba. Dan a lokacin gani nake komai zai iya faruwa.
Kamar me kenan?
Ai komai, tun na ce komai ina nufin komai.
Maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi.
Wace ce ki? Kin zo kamar an jefo ki daga sama kina gaya ma mijina baƙar magana. Wace ce ki?
Kina murna kin samu miji ne? Ba ki san wa kika aura ba. Da kin san wa kika aura, da ba za ki dinga rawar jiki ba.
Wace ce ke? Wace ce ita?
Ɗaya daga cikin 'yan matan da mijinki ya yaudara kuma ya cuci rayuwarsu. Mijinki tsohon ɗan bariki ne mai biye-biyen mata.
Na'ima, ke su waye suka baki kwangila ki kashe mun aure? Ban daɗe da yin aure ba.
In maye ya manta, uwar ɗiya ba za ta manta ba.
Ke kin san ban san ki ba. Amma ki sani duk wani ƙulle-ƙulle da kuke domin ku raba ni da matata, in Allah da Allah ba zai ba ku sa'a ba. Na'ima, Na'imatu. Allah ya isa tsakanina da ke. Na'ima. Na'ima.
Dama ka muke nema. Ga under arrest.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Scene 28, master shot, take 1.
Action. Me yasa kuke so ku dinga raba min hankali ne? Kuna yaye da kani ku dinga faɗa a kaina, ba fa na jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata kan.
Haba Lazio, ba haka kamata kai wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah.
Sorry da Allah darakta. Gaskiya ba zan iya ba, nemo wani.
Za ka iya ba?
Me yake damun ka ne, Lazio?
Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba.
Saboda me?
Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me ye matsalar da ke faruwa tsakanin ku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin Sassauci Islamic Medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci. Sassauci Islamic Medicine su kaɗai suke da maganin larurarka. Kana zuwa gurinsu, magana ta ƙare. Daga rana mai kamar ta yau ba za ta ƙara maka irin wannan maganar ba. Sai dai kawai ka fito kana doro alaji, ka gama aiki.
Na gode da wannan shawara.
Mu je in kai ka gurin shi. Director.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Da muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV.
Istiminai.
Da kuma ulcer.
Duk ƙarfin cutar HIV, idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allahu ka samu waraka.
Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba su san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya, mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one
in the world.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙasƙantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka ba shi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare.
A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.